Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna yi muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai, wanda kuma wannan zama ɗin zai zama cewa shine zama na ƙarshe a wannan shiri ɗin mai suna Sarkin Muminai. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, muna da rai da lafiya, sai mun haɗu a wani sabon shiri. Kamar yadda na yi ishara da nuni, falalolin Imam Ali alaihi salam suna da yawa, yawan da kuma ba wani ɗan adam a doron ƙasa wanda uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin falalolin shi ta hanyar dogaro da hadisai ingantattu irin Imam Ali alaihi salam. Wannan kuma na karanta zantukan malaman sunna akan wannan. Saboda haka bayan da za a yi ya zama cewa a wani shiri mun iya faɗar falalolin Ali alaihi salam, bal ma ba wai a shiri ba, da za a bar mu lokaci sai dai mu yi iya abin da za mu iya yi na wanda iya wanda ya zo muna a hannu. Za mu ɗauki lokaci mai yawa iya wanda yake a cikin littattafai ingantattu ana bayanin shi. Ina ga ana so a faɗi duk cikar falalolin Ali alaihi salam. Wannan wani abu ne da ba zai yiwu mu iya yin shi ba. Saboda haka kawai mu neman tabarruki ne yasa muka ambaci wasu daga cikin falalolin Sarkin Muminai Ali alaihi salam. A zaman da ya gabata muna maganar falala da za mu iya cewa da unwanin shirinmu ta ƙarshe, falalar Imam Ali alaihi salam yana da mukamin Annabi Haruna alaihi salam a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Annabi Haruna yake da mukami a gurin Annabi Musa alaihi salam. Wato duk mukaman da Annabi Haruna yake da su waɗanda Alkur'ani ya zayyana muna, Imam Ali alaihi salam yana da irin waɗannan mukaman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mukami ɗaya ne ya toge, illa annahu la nabiyya ba'di, banda annabtaka. Me yasa? Saboda ba annabi a bayana. Wa illa in ba da annabtaka, duk wani mukamin da Alkur'ani ya faɗa Haruna yana da shi, Imam Ali alaihi salam yana da shi. A zaman da ya gabata mun tsaya ne a gurin da muke maganar cewa ɗaya daga cikin malaman sunna, ko mu ce salafiya wahabiyya, ya yi ishkali da cewa a 'yan Shi'a sun girmama wannan falalata matsayin annabi, matsayin Imam Ali alaihi salam a gurin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine matsayin Annabi Musa alaihi salam a gurin Annabi Haruna alaihi salam a gurin Annabi Musa alaihi salam. Illa kawai bambanci shine ba annabtaka. Suka ce mun girmama wannan falala ɗin, wanda har muka zo muna cewa wai ba wanda zai isar da sako in ba Imam Ali alaihi salam ba, wanda saƙon da yake cewa mun ce ba za ba wanda zai isar da shi, ba shi muke faɗa ba. Mu me muke cewa? Cewa muke saƙo ibtida'i, saƙon da ba a taɓa jin shi ba wani ɗan adam banda uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai taɓa jin shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanzu yana so wannan saƙon a ji shi daga bakin wani, ba wani da yake da muƙamin isar da irin wannan saƙon in ba Ali alaihi salam ba. Mu ba mu ce wai bayan an saukar da saƙo Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta ma mutane ba, ba wanda zai ɗauki wannan saƙon ya yaɗa sai Ali. Lala, ba wani aƙili, ba wani musulmin da yake faɗar wannan. Amma saƙon da muke faɗa shine tabligi ibtida'i, saƙon da daga Ali alaihi salam za a fara jin shi, daga bakin Ali za a fara ji, daga manzon Allah sai Ali, daga Jibril manzon Allah, manzon Allah Ali, sannan mutane su ji a bakin wane ne? A bakin Ali. Wannan saƙon ne uban tafiya yake cewa ba wani da zai isar da wannan saƙon in ba Ali alaihi salam ba. Kuma mun karanta hadisai a littattafan malaman sunna waɗanda malamai sun yi shaida da ingancin waɗannan hadisan. Akwai wani abu da malamin ya faɗa wanda mun karanta ibarar shi a zaman da ya gabata, shine cewa wannan wani abu ne da al'adar mutanen jahiliya ta gudana a kan shi, illa kawai shi bai fito ya bayyana shi ba ƙarara ba, la kawai ya ɗanyi ishara ya zuwa gare shi cewa ya kamata a ce ana magana warware alkawari ne, wanda kuma ba wanda yake yi a al'adar Laraba ta jahiliya in ba mutum ba wanda aka yi, wanda ake maɗa'a ɗin, ko kuma wani mutum daga iyalan gidan shi. Wannan za mu iya cewa alhaku wal insafu a iya bibiya ta za ka ga jagaba a gurin samar da wannan ruɗanin da sauke muƙamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine Ibn Taymiyya. Saura da suka zo suka bi duk sun mana suna maimaita abin da Ibn Taymiyya ya faɗa ne, ta yanda za ka wayi gari kamar suna so su nuna ma wani abu ne tabbatacce kowane malami yana faɗar wannan. Wannan in ka bi diddigi za ka ga cewa dai Ibn Taymiyya ne masu ƙoƙarin sauke muƙamin uban Imam Ali alaihi salam suke da wannan ra'ayi ɗin. Ko haska mana ibarar shi. Ya ce wa inna ma ardathahu bihi liyanbudha al-ahda ila al-arab fa innahu kana min adatihim alla ya'qida al-uquda wa yanbudhaha illa sayyidul muta aw rajulun min ahli baytihi falam yakunu yaqbaluna naqda al-uqud illa min rajulin min ahli baitin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa uban tafiya al-khatim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura Imam Ali alaihi salam ya karɓi isar da saƙon surorin bara'a? Ibn Taymiyyah yake cewa saboda a ciki akwai cewa warware alkawari. A al'adar Larabawa ta jahiliya ba a kulla alkawali ko a warware shi face sai shugaban da ake wa da'a ko kuma shugaban da yake ko kuma mutumin da yake daga iyalan gidan shi ne. Saboda haka a al'adar Larabawa ta jahiliya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura Abubakar da wannan saƙo ɗin ya je ya isar. Wannan yana nuna manzon Allah ya warware al'adar Larabawa ta jahiliya. Saboda haka shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya warware wannan al'adar ta jahiliya. Wannan yasa ya tura Imam Ali alaihi salam ya isar da wannan saƙon. Wannan amin haji sunna Ibn Taymiyyah ke faɗa. Allah dan annabi, yan uwa masu kallo, ga mutumin da ya san kadari da kima ɗin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan Allah dan annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an aiko shi ne saboda ya kiyaye al'adun jahiliya, ko kuma la ya zo ne saboda al'adun jahiliya ya kawar da su? Wannan akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya manta ma da al'adar jahiliya ya take, sai da ya aika khalifa Abubakar har ya yi nisa, sannan ya tura Imam Ali alaihi salam ya ce kai kai kai, na manta, ashe a jahiliya fa ba a irin wannan aikin. Da Allah da annabi Ali, tashi ka je ka samu Abubakar ka karɓa, ka gaya mai a jahiliya ba a irin wannan, na manta ne, ya kamata in tura ka tun farko. Dan Allah dan annabi, wannan ya dace da sha'ani da kadarin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ƙari akan haka, me yasa shi kanshi Abubakar zai dawo yana kuka?
Wallah idan wani abu ne da a jahiliya haka ake, Abubakar ya san ana haka a jahiliya. Me yasa zai kuka? Zai ce kai da Allah, wannan wani abu ne da jahiliya ma haka ake. Amma dawowa yana kuka, me yasa ya dawo yana kuka idan wani abu ne da jahiliya haka ake? Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya dawo ya kamata ya gaya mai, kai wani abu ba ne jahiliyar Larabawa, ka sani haka ake yi. Na manta ne na aika ka, wannan yasa na ce Imam Ali alaihi salam ya dawo da kai. Wannan suka ce sharrul baliyati ma yudhaku. Wannan sauke muqamin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Kuma wannan ba wani abu ba ne bako. Matukar Ibn Taymiyya zai ɗauke falalar Ali alaihi salam da shi da mabiyan shi, ko da za su sauke muqamin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba abin da ya dame su. Kana magana za su ce ma mutum ne kamar kowa. Kalla, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne amma ba kamar kowa ba. Wannan yasa a hadisai uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam la a fushi, wala a nishadi, wala a wasa, ba abin da yake fitowa a bakin shi illa haqqun, sai abin da yake gaskiya. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Musiba kubura mu zo mu ce la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maganar ya tura Ali, Allah ya bashi labari cewa je tura Ali. Wannan yana nuna manzon Allah ya manta da al'adar Larabawa. Akwai buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Jibrilu ya ce mai, ka tuna fa Larabawa ba haka suke yi ba, al'adar su fa ba haka ba ne, ya kai ka saba ma al'adar jahiliya. Ce wallahi na manta. Ali Ali ta so sauri ka karɓa ka je, saboda kar a saba ma al'adar jahiliya. Wannan wani abin dariya ne insafi. Amma sai ka ga wai malaman nan suna maimaitawa wasu babbaƙa'iyan ba tare da sun yi la'akari ba, kamar aku yana har da abu kana magana wai za su ce ma dama a al'adar Larabawa wai haka ake. Al'adar Larabawa ta jahiliya kuma fa, wanda an aiko shi ne ya yaƙi jahiliyancin nasu. Amma akwai buƙatar a ƙarshen rayuwar shi a sashi ya kiyaye menene al'adar jahiliya. Wannan sauke muƙamin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kwaska mana wannan hadisin mu ga ya kadiyar ta uku. Yake cewa an Abi Bakrin, kasan da aka yi magana za su ce Ali ya ce, la mushkila, yanzu bari mu tambayi Khalifa Abubakar ya kadiyar ta uku. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ba'athahu bi bara'a li ahli Makkah la yahujju ba'da al'ami mushrikun wa la yatufu bil bayti uryanun wa la yadkhulu al jannata illa nafsun muslima faman kanat bainahu wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam muddatun fa ajluhu ila muddatihi wallahu bari'un min al mushrikin wa rasuluhu. Qala fasara biha thalathan thumma qala li Ali ilhaqhu farudda alayya Aba Bakr wa ballighaha anta. Qala fa fa'ala. قال فلما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر بكى قال يا رسول الله حدث في شيء؟ قال ما حدث فيك إلا خير ولكن أمرت ألا يبلغه إلا أنا أو رجل مني. Khalifa Abubakar yake ba da labari da kanshi. San an yi magana za su ce mana Ali da kanshi ya faɗa, ƙarya suke yi ba sa bin Ali. La mushkila, yanzu tabbaka ma kanka wannan magana ɗin. Abubakar da kanshi da aka aika ya faɗa. Me ya faru? Me yasa kai kake mata kwaskwari ma? Haka kai ka zo ka ce wallahi su ma ba sa bin Khalifa Abubakar, duk ƙarya suke yi maula. Yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aike ni da suratul bara'a zuwa ga mushrikai. Fasara biha thalasan, ya kama hanya da ita, kaga zahiri kwana uku. Thalasan. Wannan da yana nuna cewa wani abu ne da ya ɗauki lokaci. Thumma qala li aliyin, sannan ya ce ma Ali alaihi salam ilhaquhu, ka riske shi, farudda alayya Ababakarin, ka dawo min da shi. Je ka in ka karɓi saƙon ka ce ya dawo, wa balligha anta, kai ka isar da ita. Fa fa'ala, Ali alaihi salam ya aikata abin da aka sashi.
Ya karɓi saƙo kuma ya ce Khalifa Abubakar ya dawo. Falamma qadima ala nabi, a lokacin da Khalifa Abubakar ya dawo gurin uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, baka, ya fashe da kuka. Ya ce, ya manzan Allah, wani abu ya auku a kaina? Ya ce, ba abin da ya auku a kanka face alkhairi, walakin umirtu, dama an umarce ni, Allah yuballighahu, kada wani ya isar da wannan saƙon, illa ana, sai ni, aw rajulun minni, ko mutumin da yake a gurina. Wannan yana nuna ma manzan Allah dama ya san wannan saƙon ba wanda zai isar da shi sai shi, sai Ali. Me yasa ya tura Khalifa Abubakar? Saboda ya isar ma da al'umma saƙon cewa ku sani ga matsayin da Ali alaihi salam yake da shi. Wanda da Ali kawai ya tura, wani zai iya cewa saboda Ali yana kusa da shi ne ya tura shi, ba wata falala ba ce, wa illa da Abubakar ne a kusa da shi da ya ce ya tafi, ko Umar ko Usman. La la la, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da sako ne, yana sane ya tura Khalifa Abubakar din. Daga baya yasa aka karɓo saboda ya gaya ma al'umma wannan mukamin ku kiyaye shi a kwakwalwarku, yana da kima, yana da daraja, babban mukami ne, babban falala ce. Dan Allah dan annabi, me alaƙar wannan magana ɗin da cewa wai al'adar Larabawa ce? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ba da labari, ya ce haka al'adar Larabawa take, shi yasa na tura shi. Wala Allah Ibn Taimiyya a tafiyar da yake ta ruhi, a sairu da suluku ɗin shi, ya yi sairu da sulukun da ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duniya haƙiƙa. Manzan Allah ya ba shi labari, ya ce mai saboda wannan ya sa na tura kawai, illa a ina kuka samo shi? Manzan Allah ana magana wai al'adar Laraba ce. Manzan Allah ya gaya muku saboda al'adar Laraba ce? Ya gaya muku muƙami ne, umarni aka ba shi, ba wanda zai isar da wannan saƙon sai rajulun minni. A ina kuka gane cewa manzon Allah ya ce saboda yana da al'adar Larabawa ne ya warware ta? Daga akwai buƙatar Abubakar saboda kiyaye alfarmar Larabawa, akwai al'adar Larabawa, Larabawa ma ta jahiliya, akwai buƙatar uban tafiya yi wannan aiki. Amma in ka ce la, ya yi ne saboda ya tabbatar da falala ala, a ce ka gaisa ko masu wuce gona da iri. Manzon Allah me ya ce? Umirtu, an umarce ne. Uban tafiya ya sani. Me yasa ya tura Khalifa Abubakar? Saboda ya tabbatar da wannan falala a kwakwalwar mutane. Kuma wannan yasa Khalifa Abubakar da ya dawo ya aza kuka. Da harkar warware harkar jahiliya ne, da me buƙatar shi ya kuka? Shi ma Khalifa Abubakar bai sani ba, ya manta maulana. Wannan ina ne? Musnad ɗan Ahmad ibn Hanbal na Imam Ahmad ne, shekara ta 241, ta hakikin Sayyida Abul Ma'ati ne Annuri, bugun Daro Alamul Kutub Beirut ne, bugu shekara ta 1000, bugu na farko shekara ta 1419, wanda daidai da 1998 miladiya. Littafi yana da jizi'i 6, a jizi'i na farko shafi na 3. Wannan kaga muna nakalto abin da Abubakar din ya faɗa da kanshi, wanda in ka zo ka kalli abin da sauran suka faɗa, wanda Imam Ali alaihi salam ma da ya ba da labarin me ya faɗa wannan labarin. Anas dan Maliku, ku haska mana hadisi mai namba 946, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha bi bara'a ma'a Abi Bakr ila ahli Makka, falamma balaga Dhal Hulaifa ba'atha ilayhi faraddahu wa qala la yadhhabu biha illa rajulun minni, illa rajulun min ahli baiti, fa ba'atha Aliyan. Ya aiki Khalifa Abubakar da bara'a zuwa Makka, har ya kai Zal Hulaifa, manzon Allah ya tura ya ce a dawo da shi. Ali alaihi salam ya je ya isar da wannan saƙon. Me yasa uban tafiya? Saboda yana da al'adar Larabawa, ya ce lala, wannan saƙo ne da ba wanda zai isar da shi, ko dai ni in tafi da kaina ko kuma Ali alaihi salam ya tafi. Kamar yadda muka faɗa a ƙadiyya ɗin Tabuka, uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake ce ma Ali, wannan yaƙi ne na musamman, sannan a cikin gida akwai baya da kura, ko dai ka tafi in zauna, ko kuma ka zauna in tafi. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan muƙamin Na isar da irin wannan saƙon ibtida'i, ko dai ni in tafi da kaina ko Ali alaihi salam ya tafi. A na Tabuka ya ce ma Ali zauna bari in tafi, a nan ya zauna ya ce Ali ya tafi. Amma wannan ba falala ba ce, 'yan Shi'a ne suka zo suka girmama al'amarin suka mai da shi babba. Wani a ina ya zo? A Fada'ilus Sahaba, shi ma na Imamu Ahmad ibn Hanbal ne a Shaibani, wafatinsa shekara ta 241, ta hakikin Dr. Wasiyullah Muhammad Abbas ne, a bugun mu'assasar Risala Beirut, wanda ya inganta isnadin wannan hadisin. Bugu na farko shekara ta 1403, wanda ya daidai da 1983. Littafi yana da jizi'i biyu, a jizi'i na biyu shafi na 560. Da ya zama cewa ana min ishara da nuni za mu je hutu rabin lokaci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Saboda haka kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ku.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جلي، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna karanta ruwayoyin da suka zo ne a littattafan sunna, wasu daga cikin ruwayoyin kan wannan turawa ɗin, wanda waɗannan hadisan suna ɗauke da saƙo guda biyu, wanda kuma ba ko ɗaya wanda ya yi ma malaman salafiya wahabiyya daɗi. Na farko, cewa wannan wahayi ne, cewa ba wanda zai isar da wannan saƙon sai uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma mutumin da yake da muƙamin minni. Wannan na farko, kada'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan da za a yi ga mutumin da ya san kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wai saboda warware alkawari a al'adar Larabawa ta jahiliya akwai buƙatar mutum ya tafi da kanshi ko ya tura wani. Manzon Allah shi bai faɗi haka ba, shi ya ce wahayi aka yi mashi cewa irin wannan saƙon ba wanda zai isar da shi sai shi ko Ali alaihi salam. Wannan yana nuna ma wani sako ne mai kima mai daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma isar da irin wannan saƙon falala ce da ba kowa yake da ita ba sai mai muƙamin minni. Shine dai tarayya da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin isar da saƙo. Maganar cewa al'adar Larabawa ce, na faɗa na maimaita, sauke mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne bina'an akan hadisan da muka karanta, sauke matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ne a cewa Allah da kanshi zai tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al'adar jahiliya ta Laraba. Wannan kaga al'adar tasu har a gurin Allah tana da kima, tana da darajar da akwai buƙatar in manzon Allah ya aiki saɓanin ta, a tuno da mala'ika, a turo da mala'ika a ce mai je ka gaya mishi aka yi manta da al'adar jahiliya ta Larabawa. Wannan ba wani aƙili mai hankali wanda ya san kimar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake faɗar wannan. Babu, babu. Amma tare da haka, saboda Ali alaihi salam ne aka rufe ido aka ce al'adar jahiliya ce. Muƙaddara duka ba wannan, kamar yadda na faɗa kafin a tafi hutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko da ba a yi mishi wahayi ba zai kiyaye wannan al'adar ta jahiliya. A je a karanta tarihin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gani. Ya zo ne ya tabbatar da al'adar jahiliya ko ya ruguza al'adun jahiliya? Wannan yana ishara da nuni da cewa wannan gyaran fuska da wannan juya fassarar da Ibn Taimiyya da mabiyan shi suka yi ma wannan ruwayar cewa wai alkawari wani abu ne da a al'ada aka al'adanci Ba a warware shi sai dai mutumin da ya ƙwalla, shugaban da ya ƙwalla, ko kuma mutum daga cikin iyalan gidan shi. Wannan wani abu ne da alhaƙu wala insafu bai da kima, bai da daraja. Balma magana ce da ba ta da tushe, ba ta da asali. Kuma wannan yasa suka saki zancen su a saman iska. Ya kamata su kawo wani guri da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce musu ga dalilin da yasa nai, wanda ba ko ɗaya. Yanzu wace mas'ala ta rage musu? Suka ga cewa yanzu fa wannan yana nuna Ali alaihi salam fa ya fi Khalifa Abubakar fa, saboda akwai buƙatar a sa Khalifa Abubakar aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi aikin ya ba Ali alaihi salam. Matsala ba a nan take ba. Wannan yana nuna aikin hajjin ma daidai da hadisan da muka karanta fa bai jagorance shi ba, bai zama amirul hajji ba. Wannan sai ya zama musu lalura. Wannan yasa suka ga cewa kana magana za su ce ma wallahi tallahi ƙiyayya da Abubakar ne ya zama amirul hajji. Amma 'yan Shi'a saboda suna gaba da shi suka ce la, ba amirul hajji ba ne. Me suke so su tabbatar? Su ce Ali alaihi salam a ƙarƙashin kalifancin Abubakar ya kasance. Wanda in ka zo ka kalli tarihi, da Allah dan Annabi, yau ne aka saba sa Khalifa Abubakar aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura Imam Ali alaihi salam? In ka kalli littattafan tarihi za ka ga ba wai an sa shi ba bai je ba, la, an sa shi ya aikin bai iya yin aikin ba, aka karɓa aka ba Ali alaihi salam. Je a duba tarihi. An ba shi aiki bai iya yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira Ali ya ce je kai wannan aikin. La aqalla mu je kadiya abin da ke da alaka da Khaibar. Asali Imam Ali aka ba aikin Khaibar? La, Khalifa Abubakar da Umar aka tura. Sai da suka kasa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa zan ba da tuta ga wanda Allah yake so. Shi manzon Allah yake son shi, shi ma yake son Allah da manzon Allah din. Yace karraru ne gairu farrar. Ali baya da lafiya, da ya zo ba da tuta ya ce ina Ali? Aka ce baya da lafiya. Uban tafiya ya mishi addu'a ya warke, ya bashi tuta. Da aka bashi tutar ko ya juyo, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa karraru ne, ba wai ya gudu a fagen yaƙin ba, ya kasa yin aikin da aka bashi ba, ya juya ya tambayi uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai iya yi ba. Daga nan kawai ya ce akan me zan kira su? Aka gaya mai ya tafi. Wannan ba wani abu ba ne bako, amma wannan a bisa ɗabi'a ya yi musu nauyi a nan. Saboda haka akwai buƙatar a ce Khalifa Abubakar shine amirin hajji, Ali kawai ya karɓi isar da saƙo. Bayan isar da saƙon sun ce saboda warware alƙawarin jahiliya. Wannan yasa Abubakar shi kuma ba zai yi ya warware alkawarin a jahiliyance, ba zai iya warware irin wannan alkawarin ba. Saboda haka akwai Ali ne zai iya warware shi. Saboda haka ba wata falala ba ce, kiyaye kawai al'adar jahiliya ce bola. Amma shi Khalifa Abubakar ya zama amirul hajji falala ce. Wallahi maulana, muka ce musu saboda ƙiyayya da Ali alaihi salam ne, su ce la la la, ku kuke ƙiyayya da Khalifa Abubakar. Wallahi maulana, kun ce saƙon da Ali ya karɓa saboda warware al'adar jahiliya ne, ba zai yi a jahiliya a yi haka ba, shi yasa Abubakar bai isar ba. Amma ya zama shugaban hajji, shi wannan falala ce, addinin musulunci ne, kiyaye umarnin addinin musulunci ne. A nan suka fuskanci mashkalar cewa wallahi wasu hadisai fa da suka zo suka yi bayani, kuma hadda wanda shi kanshi Khalifa Abubakar da aka aika ya ba da labarin an fa mai da shi ba. Wannan yasa suka zo suka ce a tafau ba a mai da shi ba, a tafau ba a mai da shi ba, shi ne dai shugaban hajji. Waɗannan hadisan menene suka ce? Munanan hadisai ne. Me matsalar su? Saboda yana nuna an ba shi shugabancin hajji ya koma. Dan Allah, me abin muni a ciki? A Khaibar da aka bashi fata, aka bashi jagoranta, ba su iya buɗewa ba. Ku da kanku kun faɗa Dawowa suka yi ba su iya cin nasara ba. Manzan Allah ya ce zai nemo wanda zai iya yi mishi aiki ya bashi. Shi bai zama mummunan abu ba. Sai a nan da ba wani abu, aiki ne aka bashi, manzan Allah ya zo ya ce wannan aikin ba aikin ka ba ne, ga mai aiki. Me muni a cikin shi? Kuka karɓi wancan da an ba su sun kasa, kuma ku kuka faɗa. Ina ga wannan da la aikin asalin aikin ba nasu ba ne. Wancan aiki ne da an ba su su je su yi, amma ba sai ya buɗewa ba. Ko ka karɓe shi, amma wannan kuka ce wai akwai nakara. Ko haska mana ibara Ibn Kasir yake cewa wa fihi, bayan ya faɗi hadisai ɗin ya ce fa akhadtu alkitaba minhu wa raja'a Abubakar fa qala ya Rasulullah nazala fiya shay'un qala la walakin Jibrilu ja'ani fa qala la yu'addi anka illa anta aw rajulun min baitika wa qad rawahu kathirun nawa. Yace wa fihi nakaratun min jihati amrihi bi radd as-siddiq fa inna as-siddiq lam yarji' بل كان هو أمير الحج في سنة 9، وكان علي هو وجماعة معه بعثهم الصديق يطوفون برحاب منى في يوم النحر وأيام التشريق ينادون ببراءة، وقد قررنا ذلك في حجة الصديق وفي أول تفسير سورة براءة. Ibn Kasir ya ce waɗannan hadisan masu cewa fa Imam Ali alaihi salam ya karɓi isar da saƙon wannan bara'a ɗin, kuma ya mai da Khalifa Abubakar a gida, kuma Khalifa Abubakar ya koma gida yana kuka, ya ce kalla fihi nakara, akwai mummunan abu a ciki. An saba ma manzan Allah ne? Lala. An ɗora maganin manzan Allah ba a muhallinta ba ne? Lala. Min jihati amrihi bi raddu Siddiq. Me muni a ciki an ce Abubakar ya koma, Ali ya ja aikin hajji? Kwakwalwar Ibn Kasir da ta zo tana cewa me yasa ya turo Ali, yake cewa saboda al'adar jahiliya ta gudana ba a warware wannan sai mutumin da ya kulla alkawari ko ɗan gidan shi. Shi bai ga akwai mummunan abu a ciki ba. Me yasa? Saboda manzon Allah ne. Me yasa? Saboda Ali za a tabbatar mafalala. Amma yanzu kawai a ce Khalifa Abubakar ka ja wannan, je ka ja ka haƙƙin aji, kuma kai ne shugaba, isar da wannan. Sai manzon Allah ya ce dawo, Jibrilu ya sanar da ni dama irin wannan aikin ba mai yin shi ko ni ko Ali. Wannan ya zama mummunan al'amari. Da a ce ka cuka a tarihi ba a taɓa ba Khalifa Abubakar aiki ba aka karɓa aka ba Ali ba, wannan kaga wala Allah wani ya ce wallahi wannan yana, amma da ku da kanku kun faɗa ba wai karɓa aka yi aka bashi ba, la zuwa yi kuka ce a Khaibar ya je ya kasa buɗe Khaibar ɗin ya dawo. Ku da kanku kuka faɗa. Umar ya tafi shi ma ya kasa buɗewa ya dawo. Wannan ba cewa aka yi ya kasa aiki ba fa, cewa aka yi ba aikin shi ba ne, amma ya zama mummunan al'amari. Me yasa ya zama mummuna? Ya ce fa inna Siddiq lam yarja, bai dawo ba. Wannan kukan da ake cewa ya yi sai da aka gama aikin hajji ne sannan ya dawo ya aza kuka. Wallahi kuma ya aza kuka a aikin jahiliya din. Wace wata mughalada. Ya ce bal kana huwa, ya kasance shi Abubakar amiral hajji, shine amiral hajji a shekara ta 9. Wa kana Aliyun, shi kuma Ali ya kasance huwa da shi Ali din wa jama'atun da al'ummar da suke ma'ahu tare da su, suke tare da Ali din, ba'athahum Siddiqu, Siddiqu ya tura su su rinka yawo suna isar da waɗannan ayoyin dai da aka karɓa a hannun shi aka ce ba aikin shi bane, ba mai isar da su sai wane ne? Sai mai muƙamin, sai manzon Allah mai muƙamin minni. Ya ce wannan kuma mun tabbatar da shi a hajjin Abubakar, kuma mun tabbatar da shi a farkon tafsirin Suratu Bara'a, wanda in ka koma tafsirin shi na Suratul Bara'a za ka ga cewa ruwayoyin da ya kawo Nesa ko a kusa ba su dace da hadisin ba wanda yake isarwa da wannan saƙon sai ni ko Ali ba. Zai ce ma wane Abu Huraira ya ce lokacin da mun kasance tare da Abubakar a wannan hajjin ban kwana, muna tare da shi, ya ba da umarni aka je muka yi kiran bara'a. Maulana, idan dai Abu Huraira za a iya haɗawa da shi a yi kiran wannan bara'a ɗin, ya zo ya ba Ali alaihi salam umarni ya ce da shi da jama'ar da suke tare da Abubakar duk su tafi su kira bara'a, me yasa manzon Allah zai karɓa aikin nan a hannun Abubakar? Dan Allah dan Annabi. La aƙalla kuma hadisin nan bai ce rabawa aka yi ba, an ce akwai wani ƙulla alkawari, akwai kiran bara'a ba. Kai je abin da ya shafi kiran warware alkawari ka isar, abin da ya shafi bara'a Abubakar isa. Haka aka yi. Manzan Allah ka cukai ya ce ka karɓi wannan aikin ka je ka isar da shi. Me ya karɓa? Surorin bara'a ya karɓa. Wa ya ce ba wanda zai isar da wannan saƙon sai manzan Allah ko Ali? Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa manzan Allah ya karɓi aikin nan ya ba Ali. Kuma tare da haka aka ce ma wai Abubakar ya bashi umarni ya ce je kada kai da mutane ku kira bara'a. Dan Allah dan Annabi, ina Ali yana da buƙatar umarnin Abubakar a wannan aikin? Da Abubakar zai iya ba da umarnin a yi shi, me yasa manzan Allah zai karɓe a hannun shi? Me yasa zai karɓe a hannun shi? Sauran mutanen nan da aka hada da shi aka ce aje a aiki za su iya wannan aikin, me yasa manzan Allah zai tada Ali ya ce ya je yayi? Ya bar su su je su yi wannan aikin mana. Amma ana magana ya tabbata, a ta ina ya tabbata? Ta ina? Dan Allah mu tsaya mu girmama hankalinmu, sannan mu kaddara duk waɗannan hadisan ba su da wannan mushkila ɗin. Dan Allah dan Annabi, me yasa aka rinjaye masu cewa ya dawo, aka rinjaye waɗanda suke cewa bai dawo ba akan masu cewa ya dawo? Me yasa? Yana da buƙatar dalili. Ba kawai ka ce muna fihi na kyara ba, a cikin shi akwai mummunan al'amari ba. La, me yasa masu cewa ya dawo kuka aje suka ka ɗauki masu cewa bai dawo ba? Wannan yana da buƙatar dalili kuma da ma'auni na ilimi. Me mummunan al'amari a ciki? Wannan ne na farko. Ba wai saboda yana khalifa Abubakar ba. Muƙaddara abin da suka faɗi ya zama shugaban hajji misali, asalin saƙon ba wanda zai isar da shi. Shi ma kaga a ƙarshe sai da suka zo suka ce la, Abubakar ma ya bashi umarni ya ce da sauran mutane a tafi. Saboda haka shi shine shugaba yanzu, kawai shugaba ne aka hana mai isar, amma zai ba da umarnin a je a isar da saƙon da an hana shi ya isar da shi. Maulana, malakum kaifa tahkumun, ku girmama hankalin ku mana. Wannan a dunkule a takaitar takaitawa. A ina ya zo? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Abul Fidani Ismail ibn Umar ibn Kathir ad-Dimashqi, shekara wafatinsa shekara ta 774 afuwan, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai 1988 miladiya kenan, juzu'i na 7, shafi na 394. Yan uwa masu kallon mu, a dunkule a gurguje, kamar yadda muka yi ishara da nuni cewa a wannan shine zaman mu na ƙarshe a cikin wannan bahasi ɗin na sarkin muminai. Saboda haka za mu yi ƙoƙari ya zama cewa mun kai ya zuwa ga mun yi khulasa da takaita abin da muka karɓa a wannan hadisi ɗin. Cewa a dunkule yake cewa wannan hadisi ɗin na anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di yana tabbatar mu da Imam Ali alaihi salam babbar falala ce, kamar yadda mun karanta magana Allamatul Alusi ya ce wannan wani abu ne bayyane, ka ce ma wannan falala ce babba, wannan wani abu ne ya bayyana, wala alhaqu wala insafu. Wannan kuma shine ra'ayin malaman sunna, wanda mun tabbatar da cewa wannan falala ce, kuma falala ta gaske, ba ya karamar falala ba, wanda kuma malaman sunna ba sa inkarin wannan. Illa Ibn Taymiyya ne da mabiyan shi suka ce lala, ba wata falala a ciki, wanda daidai gwargwado mun tabbatar da cewa la, akwai falala a ciki. Illa abin da ya rage shine ra'ayi da mahangar malaman makaranta Ahlul Baita alaihi salam, wanda muka ce sun ɗauki wannan hadisin a matsayin dalili Na zaman Imam Ali alaihi salam khalifa a bayan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Wannan tabbatar da wannan dalili din ta hanya biyu ne. Hanya ta farko, mu ce nassi ɗin hadisi ɗin yana ɗauke da shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar ma da Ali alaihi salam duk wani muƙami da Haruna yake da shi in banda annabtaka. In muka zo za mu ga cewa Haruna shine wazirin Annabi Musa alaihi salam, ɗan uwan shi ne wanda yake ƙarfafa shi, wanda ya tarayya da shi a isar da saƙo wanda muka kira da tabligi ibtida'i, kalifan shi ne, wa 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 ila akiril qa'ima. Wannan yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam duka yana da wannan. Wannan hanya ta farko. Wala Allah wani ya munakasha shi ya ce lala, ba mu yarda da wannan ba, mu ce la mushkila. Mafi karanci dai kun yarda da cewa wannan falala ce, falalar da kuma ba ya karamar falala ba. Wannan yasa masu kirkirar hadisai, mun karanta a baya, suka kirkira ma khalifa Abubakar da Umar irin wannan. A ƙa'ida, me yasa shi malaman salafiya suka dage ba falala ba ce? Saboda suna da ra'ayin cewa matuƙar ya tabbata cewa wannan falala ce fa da Abubakar bayi da irinta, wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam shine khalifa ba. Saboda Ibn Taymiyya yana da ra'ayin cewa khalifan manzan Allah dole ya fi kowa a cikin al'umman manzan Allah. Lokacin da ya tabbata wannan wani sako ne na musamman, ba wanda zai isar da shi in ba Ali alaihi salam ba, wannan yana nuna Ali alaihi salam yana da wata falala da khalifa Abubakar baya da ita. A bisa ka'idar Ibn Taymiyya dole ya zama menene? Shine khalifa. Ta wannan hanyar ce guda biyu, ko dai mu ce zahirin nasi ɗin ruwaya ɗin, ko mu ce saƙon da ruwaya take ɗauke da shi, ko kuma ta hanyar falala. Wannan yasa malaman makaranta Ahlul Baiti suka ce wannan yana ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam shine khalifa bayan uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya zama ana yi min ishara da lokaci ya ƙare, so a nan zan tsaya na neman afuwa. Duk wani kuskure da na yi na tuntuɓen harshe daga gare da ne, abinda na faɗi daidai kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan kuma na yi ishara da nuni cewa dama ba zai yi ba iri na ya bayyana falalolin Ali alaihi salam ga baki ɗaya ba, kuma a irin wannan shiri ɗin ba. Lala, wani abu ne da ya fi ƙarfi na, illa kai wannan tilkal amsal na darubu halin nasu wa ma ya'qiluha illa alimun. Saboda haka na ban kwana da masu kallon, sai mu sake haɗuwa da ku a wani sabon shiri. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ali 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 Ali.